بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya ba mu iko a yau za mu ɗaura a kan karatu da muke na cikin littafin Mukama, wanda idan ba manta ba muna da cikin mukama ta shida, inda muka yi bayanin tsoho da ya zo gare shi bisa roƙo da ya yi, yake cewa lallai wanda ya zo tsohon nan tsoho ne da inuwa ma ta kwaikwaye shi saboda wahala da talauci, babu abin da ya saura gare shi. Ya kuma cikin kawo zuwa gare ka da zaton cewa za a biya masa bukatarsa, kuma ya yabe ka da zaɓaɓɓun kalmomi da suke wajabta samun sadaki, ma'ana za a ba shi sakamako a kai. Hakan nan kuma abin da yake nema za a ɗaukaka masa, fadanci da ya kuma za a ɗaukaka shi, kuma abubuwa da yake na burace-buracensa za a jawo a bashi, kuma za a nisanci zarginsa. Wannan su ne wurare biyu da muka karanta na ƙarshe. To sai nuna mana cewa ai ma ba shi kaɗai ya zo ba, sai ce wawara abu a bayansa da hukun akwai ayari jama'a kenan, dangi ne, akwai mutane da yawa. Talauci ba shi kaɗai ya buga ba, ba shi kaɗai ne zai iya haƙura, ga mata ga yara, ko babu abin da za ci. Ka san su ko ba su san babu ba. In gari ya waye suka tambaye ka kuɗin mashin ma kace babu, sai ka ga suna haɗa fuska. Su suna ga kamar kai kuɗin da kuɗi kake kwana a aljihunka. To yake yana da jama'a a bayansa. Masahun shakafu, tsananin rayuwa kuma ya shafe su. Wa hasahun janaku, zalunci ya fige su, kamar da ake fiffige kaza ɗin nan, su sun zama su ga sunan dai ga sunan, ba abin gani abin sha'awa. Wa amma hun kasafu, kuncin rayuwa ya doshe su. Yanzu ka tafiya fa makaranta zai gagare ba za a kai ba. To shi ɗin nan wa huwa fi dam'in, ya zo cikin hawaye, yujibu hawayen suna kwarara, yana kuka. Wa walahin, ga ɗimuwa, yuzibu da zai narkar. Wa hammin, ga bakin ciki, ta zayyafa da ya bakunta zuwa gare shi, ya bakunta zuwa gare shi. Ma'ana bakin ciki ya sako masa, in ka juya nan babu, ka juya nan babu, ya za ka yi? Sai ka ga hawan jini, daga nan sai stroke. Sai ka ji ana partial stroke ne, ana complete stroke ne, ana waye waye. To irin wannan matsaloli ne irin na rayuwa. Wa kamadin, bakin ciki na yafa da yake karuwa, sai karuwa yake kullum ba sassautawa. Ma'amulin, saboda abin burinsa kayyaba da ya tabar da shi bai same shi ba. Wa imalin, da kuma sakaci da aka yi shayyaba da ya sa shi ya furfura, ma'ana bai tanadi ba, ƙarshen zuwa ya tsufa lokacin tsufan bai yi ba. To sai ka zo hawan keke sai ka ci sa'an ka ce masa sannu baba, saboda ya ga alamar wahala tare da kai. Wa aduwin, ga abokin gaba nan yaba ya kafa firorinsa a kansa. Wa huduwin, natsuwa kan gayyaba ya faku, babu natsuwa tattare da shi, in ka gan shi babu wannan. Walam yazul widduhu, soyayyarsa ko bai kushe ba, yana tare da kai. Fa yagdaba, billantana a kishi, ai fushi da shi kai. Ka san sai mutum baya son ka ne za ka yi fushi da shi. Yace duk da wannan halin tsanani da ake ciki din, soyayyan bata kushe ba. Ai kamar yana duba yanayin mulkin yau ɗin nan ne ai. Ko yaya, ko sai na ba da misali a fayyace? Kamar yanzu ne ai, wani yanzu aka ga Buhari sai mare ka. Gashi kuma yana shan wahala. Yace saboda haka soyayya yana nan bai rabu da kai ba, sai ka ga dama a yi fushi da shi, bai kamata a yi fushi da shi ba. Wala ka musa quduhu, itacensa bai rube ba, fa yubdawa, billantana a yanke asalinsa. Wala nafasa sadruhu, zuciyarsa ma bai furta wani mummunan abu ba, fa yanfadda, billantana a kora shi. Wala nashaza wusluhu, sada zumuncinsa bai ja kusa ba, fa yubgala, billantana a kishi. Yana ta ƙoƙari duk da hali da ake ciki ne, yana ba da, yana zuwa ziyara. Wa ma yaqtadi karamuka, baiwarka ba za ta hukunta kuma nafsa karamihi a kore darajarsa. Bisa wannan kasancewanka mai daraja, babu kuma yadda za a yi ya zo kai kuma ka ce a kore shi a bisa wannan. Fa bayyin, ka faranta amalahu burinsa, ma'ana ka haskaka masa burinsa ya samu abin da yake son nan. Bi takhfifi, da sassauta masa alamihi Sa ko ɗan 500 500 ɗin nan a sake musu su dinga mu'amala da shi, ko da ma misali dubun ba zai fita ba, ba samu wannan ɗan daman ma ko shi ne raɗaɗin nashi ya kushe ya nusu, shi kuma sai ɗaya ta hamdaka godiyar ka, sai ka je na sai a baba wallahi ka ko hali da ka shiga ne har an sassauko mana, an ce tun 500 da dubu bai shigo ba, sai ka ga ana ta godiya kuma. Ya nusu hamdaka, sai dinga ɗaya ta yabonka, yana ta godiya baina alamihi, tsakanin jama'a. Wannan kuma haka al'ada take, abu kaɗan in ka kyautata wa mutum sai ya manta abin da ka masa a baya. Bakita ya ce to ka dawoma ka wanzu lima ɗan shajarihi, ga gusar da ainihin wahalar sannan, wa ita'i nashar, ka zama to mai bashi kyautar dukiya, wa mudawati, kuma kana mai magani shajarin bakin cikinsa, wa mura'ati, kuma mai kiyaye ya faɗin tsufa, ya tsufa ina buƙata a kula da shi. Mausulan, yana mai saduwa bi qabdin, da sauƙin rayuwa, wa sururin, da farin cikin qabdin ɗanye, wanda koyaushe ka gan shi cikin ni'ima, ya samu wannan daga gare ka. Ma ku shi ma'aduka ma'ahadul gani, lalle ba a zo ma'alkawarta ko kuma gurin zaman mawadashi, au ku shi wahamun gabi mai, kuma a ce an ji tsoron wautan wanda aka yi wa kamunga. A zo gurin mai daraja kuma a tashi ba a samu abin da ake so ba, a je a mini dariya, ya ce wannan kan baya cikin ma abin da nake lissafi, ma'ana kamar na samu abin da nake buƙata. Wannan duk lafuza ne na fadanci wanda yake gabatarwa, wanda kuma aka ce masa ya ce wassalamu, ya ce aminci ya tabbata gare ka sarki. Alƙawari da ya ɗauka ya shiga, ya shiga musu. To bari mu ga su ko me za su yi. Wato abin da nake kullum jawo hankalin mu shine kai ƙoƙari kai ilimi. Idan kai ilimi, duk wani ƙalubale da ya zo maka, za ka san yadda za ka yi handling ɗinsa. Kamar da kullum nake faɗi kuma, in kaga Allah ya baka ilimi, har kaga wai akwai wani ya samu fiye da abin da kai kake da shi saboda wani abin duniya da yake da shi, to lalle ka kaskantar da abu mai daraja, ka girmama kuma abu wanda yake wulaƙantacce. Za ka ji ana cewa tsohon kansila, tsohon ciyama, tsohon memba, tsohon ɗan kasuwa, tsohon wani, amma ba za ka ji ce tsohon malami ba. Domin shi yana daɗa girma ana daɗa son shi. Yana daɗa girma ana son shi. Ina tunawa 1994 muna zama a Gombe a layi da muke, wani bawan Allah. Allah yana da taɓin hankali haka nan. Amma ya samu taɓin hankali. Amma Allah ya ba shi kuma karatu kafin wannan. Saboda haka in ya zo same ku wa'azi zai yi, ya muku wa'azi. Mai hankali bai isa muku wannan wa'azin ba. Yana gama wa'azi kuma sai ga mutane suna ta bashi sadaka. Haka kuma ke tafi da rayuwarsa, shi kuma haka Allah ya bashi, ya bar shi. Haka a cikin kasuwar Gombe nan yake ta yawo, duk inda ya je za ka ga yadda zai ja aya, zai ja hadisi, abin sai baka sha'awa. Amma inda tsohon mai kuɗi ne ya hauka shi, babu abin da zai je da shi kuma har a yi tarbiyarsa. Wato abin da nake nuna cewa ilimi wani abu ne mai daraja. Kuma wanda Allah ya ba wa ilimi to kada ya kaskantar da ilimi. Domin ya kaskantar da ilimi sai dai ya wahala kawai. To bayan ya gama wannan, falan ma faraga, lokacin da ya gama, min imla'i, daga shifta risalati, wasiƙarsa, wajala, ya jalla, ya sere, fi haijai, cikin fagen balagati, a fagen nan na balaga ya sere, an basalatin, bisa jaruntaka da sadaukantaka, babu kamansa. Har da atul jama'a, mutane sai suka yarda da shi. Fi'ilan, ga aiki, kowa ka gani yana karsashi, kowa ya aminta ya yarda cewa shi ne. Wa kaulan, da zance, Allah ya saka wa malam, gaskiya kayi abin nan yayi. Wa ausa'atu, suka yalwata masa hafawatan, tausayi da girmamawa kenan, wa daula, da kuma kuɗi, suka ta ba shi kyaututtuka. Sun masu ila, sai aka tambaye shi, min ayi shu'ubin, daga wace kabila ce, shu'ub ɗin nan, ai daga kabila ce, daga wace kabila ce, nijaruhu, asalinsa, shi ɗan wani kabila ne wai? Wa fi ayyi shi'abin, daga wani gari ne kuma fijaruhu, makwanshinsa, inda aka haife shi, ɗan wani gari ne? Fa qala, sai ce, Ghassanu usrati as-samima wa saruji turbati al-qadima.
فالبيت مثل الشمس إشراكا ومنزلة جسيمة، والربع كالفردوس مطيبة ومنزهة وكيمة، واها لعيش كان لي فيها ولذات أميمة، أيام أسحب مطرفي في روضها مات الأزيمة، أختال في برد الشباب وأشتلي نئم الوسيمة، لا أتكي نوب الزمان ولا حوادثه الملمة، ولو أن كربا متلف لتلفت من كرب مقيمة، أو يبتدى عيش مدى لفدته موجتي الكريمة، فالموت خير للفتى من عيشه عيش بهيمة، تقتاده برة السقاد إلى الهزيمة والهضيمة، ويرى السباع تنوشها أيدي الرباع مستنية، والذنب للأيام لولا شؤمها لم كن مشيما، ولو استقامت كانت الأهوال فيها مستقيمة. Yace Gassanu, kabilar Gassan, usrati ita ce asalina, yare na ke, ni ba Gassani ne. Samima, tacecciya ba garwaye, uwa da uba, ba Gassani ne, da kabila. Wa Saruju, birnin Saruja, turbatiya ita ce turbaya ta kalima da ɗaɗɗiya, ita ce asali na, origin, place of origin kenan. Ta ce to na biyu, falbaitu, gidana a lokacin, mislu shamsin, kace rana ne, ishirakan, gurin haske, ko ta ina solar ne, energy, haske wuta ko ta ina yana haskawa. Wa manzilat, gida ne kuma jasima mai girma, baki ko nawa suka zo za a sauke su, abinci kuma za a ba su. Warraba'u, gidana, kal firdausi, kace aljannan firdausa ne, kuma ke wajen gurin abubuwan jin daɗi. Wa manzahatan, ga tsarki, tsafta, fenti, ko yaushe sai an shafe, an sa, ko yaushe ana canza fenti ne. Yanzu gidaje da yawa sun daɗe ba su canza fenti ba. To kima ga gwada wa, to abin tausayi li aishin ga rayuwa, kana li da ya kasance gare ni fiya ciki, wala zatin mamaki rayuwa da ya kasance gare ni a wannan gidan, wala zatin da jin daɗi amima wadda ta game ko ina hankali na ya kwance, in an yi miyan kuka ma baya ci, ba zai ci masara ba, ba nama, ko miya ba nama, ko lami ko yanzu gidaje da yawa an manta tun yaushe ba sa nama miya ba. Ga nama ma ba da zaka ka siya. Kana da kuɗin ma ka je a ce maka ba a son transfer sai cash. Cash ɗin kuma ya fi naman tsada yanzu. To irin wannan rayuwar tana jujjuyawa ne, haka abin yake tafiya. Yace ayyamu, yace kwanaki ne, ashabu da nake jan mutrafi bargona, riga, alkyabba, ina tafiya ina jin ni wani abu ne, fi raudi a cikin dausayinta, madil azima mai zartaccen hukunci, duk abin da nake karɓa mai tsallakawa a wancan lokacin. Akhtalu ina takama fi burdi shababi, cikin wato bargon nan na kuruciya. Shine wanda yake cewa ala hunna la yuhibna man qalla maluhu wala man ra'ayna shayba minhum wa kawwasa. Wa in tas'aluni fi nisa'i fa innani alimun bi anwa'in nisa wa tabibu. Yuridna sara al-mali haythu alimnahu wa sharaka shababi indahunna ajibu. Kuruciya abin kayatuwa ne gare su. Shine nake cewa akhtalu, ina takama fi burdin a cikin bargo ashababi na kuruciya. Wa ashtali ina bayyana da ni'man ni'imomi wasima alama ba zan tambaya ba. Kana wucewa layi sai ka kai wani kana jin daɗi. Yanzu kuma in an ce maka kai wani na jin daɗi, ka san izgilanci ake maka. La attaki nuwabal zamani, ya ce lokacin ba na kiyaye ko kogin tsoron wai masifan zamani, saboda akwai kuɗi. Wala hawadisuhu ko masifun sa mulma wanda za sauka. Falau anna karban, ya ce to da a ce bakin ciki mutlikun zai hallakar da talistu, da na hallaka min kurabin saboda bakan ciki muqima da suka tabbata. Duk wa'annan abubuwan yanzu babu su. Yace to da tashin hankali, ɓacin rai zai sa mutuwa, to da na mutu. To amma abin shine ba dole ka mutum ba. Kana nan kai ta fama din ana ganin ka. Ana cewa wani ne da shi ne fa, yanzu kuma ga yadda ya zama. Wani ne fa? Kai Allah sarki rayuwar nan. To kaga nan kowanne daga cikin mu kar ya alfahari da ni'ima.
Yake ga ya samu kansa a ciki yanzu. A'a, in ka mutu da ni'ima, Allah ya sa ka je ka samu aljanna, wannan shine abin farin ciki. Amma ni'ima a rayuwa na duniya ba garanti ba ne. Yau akwai, gobe babu. Wanda kuma kake ga bai da shi, gobe shi zai zama wani abu. Domin kowa da kason da Allah ya masa. Na sha ba da misali na a 'yan kasuwar mu. Za ka shiga kasuwa ka samu mutum yana nan yana bacci, wani kuma idonsa biyu, kwastoma ya wuce ya tare mai bacci ya sai kaya a gurinsa. Ko ba faruwa? Mutum ya fita kasuwa tun ƙarfe 8 yana jira, wani sai ƙarfe 11 zai zo buɗe shago. In ka ga layin wanda yake mai 11 nan, layin da ke shagonsa, wannan ko lokaci ko mutum biyu bai samu ba. Wani a wurin in ana layin shagon wannan a wannan shekara, wata shekara sai dai shagon wani. To shine yake cewa lalle abin bai, ya ce da bakin ciki yana kashewa, ya ce to da ya mutu, amma ba ya kashewa. Duk hali da ka samu kanka, gode wa Allah, ya san hikimar da yasa ya saka shi. Aw yubtada aishul mada, kai ina ma a ce za a fanshi rayuwa da ta gabata. In ka ji mutum yana cewa da ina kaza, ina kaza, ina cikin kaza, ya nuna yanzu ba wannan cikin a yanayin yake ba. Domin da yana wancan yanayin da ba zai zo wannan gurin da ya zo ba, har ma mutane suka raina wane ne shi. To amma da yake yana da iliminsa, kaga sai komai tafi daidai ko? Lafazar umujatiyar karima, ya ce da gudan jini zuci raina mai daraja da ya fance shi. Yace fal mautu, mutuwa, khairu, shi ya fi alheri, lil fata, ga saurayi, min aiki wanda rayuwarsa aikin rahima, rayuwa ne irin na dabbobi. Kana rayuwa ba rayuwar al'umma ba, rayuwar dabba, ya ce to wannan wallahi ka mutu ya fi maka. Mun fahimci wannan? Idan dai rayuwarka ba kan addini ba ne, to mutuwar ka ya fi maka. Shi ne abin da yake nufi da gurin. Takataluhu qurratu sagali, ya ce burgun nan na kaskanci tana jan shi ila azimatin, zuwa ga manya-manyan al'amura masu tsanani, wa halima, da kuma zalunce zalunce. Za ka ga yana jawuwa ne, yana tafiya cikin kaskanci, saboda me? Saboda al'amarin yanzu ya jawo kansa. Waya ba zai ga zakunkuna, tanushuha, tana miƙe kanya da ita, zakunkuna. Amma yanzu wani abin duniya zai ga zakunkuna suna ta miƙe kanya da ita. Kana zaune ba ka da abin da za ka ci, sai ka ji wani kuma na cewa ya karkatar da biliyon 20, wani ya karkatar da biliyon 80, wani ya karkatar da biliyon 40. Kai kuma kana zaune, wallahi yadda za ka zo karatu nan ma ba sai ka buga da kyau za ka zo karatu. Ga wani kuma yana kan abin da ya ga dama da kai, kaga zaki kenan. Ai ba zai tausaya maka kai. Wai shi kullum kai kan Allah Allah yake maka, ka ci gaba da zama a halin da kake ciki. Shi to haka rayuwar take. Aikin ribaɗi, hannun nan na shiyaki, almustaziba, masu zalunci. Ma'ana duk dukiya ya koma gurin su, su yi abin da suka ga dama. To amma kai kan da suka gane